Ina hukuncin mutum na alwala a tare ruwan in ya gama a yi tabarruki da shi, a ce za a sha ko za a shafa ko za a yi? Ina fata an gane. Kun san ana wannan ko? Musamman a nan ƙasan da wasu ƙasashe a namu na Afirka musamman. To malamai suka ce babu wani mutum wanda yake za a ce mutulak, wato saki ba ƙaidi kenan da Hausa, ana tabarruki da komai ɗin shi in ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Galibi waliyai bayin Allah na gari ana tabarruki da addu'ansu. Ina fata an gane, duk wanda ka san bawan Allah ne na gari, babu laifi ka roƙe shi ya maka addu'a. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab a lokacin da ake da fari a Madina, rashin ruwa, ya kira Abbas baffan Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce a lokacin da Annabi yana raye muna tawassuli da addu'an shi, to yanzu Annabi ya rasu baya raye, yanzu muna tawassuli da addu'an baffan Annabi. Ina fata an gane, daga cikin ahlul baiti, saboda shine wanda ya rage babba mai shekaru daga cikin dangin Annabi alaihi salatu wassalam. Aka kira shi kuma aka yi sallar roƙon ruwa, ya zo ya addu'a, Allah ya saukar da ruwa. Ina fata an gane. To sai suka ce amma shi Annabi alaihi salatu wassalam ana tabarruki da komai ɗin shi, komai ɗin shi ana neman albarka da shi. Duk wani abu inda ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam, to komai ɗin shi ana tabarruki da shi. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam, kamar da malamai da yawa suka ruwaito, cewar an samu hadisin Abu Juhaifa, akwai kuma hadisin ainihin Yazid bin Sa'ib, ya ce ma shi da kanshi bai da lafiya, ya ce sai a alkhala, alkhala da Hausa bata da suna, yar mahaifiya ko kanwar mahaifiya, hakanan wan mahaifi ko kanin mahaifi ko kanwarsa, duk da Hausa ba su da suna. Idan ka ce baffa, shi wannan Fulatanci ne, ina fata an gane. Idan ka ce kawu, shi ma Fulatanci ne. Kun fahimci wannan abin da ke duk Bahaushen gaskiya ya san wannan abin haka ne. Shi za ga Malam Jafar bai amfani da shi yana sai dai ya ce wan mahaifi ko kanin mahaifi, saboda da Hausa yake magana. Ina fata an gane. Yawwa, to goggo ɓangaren uba kenan ko, shi ma Fulatanci ne, goggo kenan. In shi yasa an ka je irin su Kano ba su amfani, dan sun san ba yaran su ba ne ba. Sai dai ka ƙara gaba irin su Katsina, Sokoto, sau su sun cakuɗe da Fulani sosai. Duk da yanzu an samu matsala ko? Ta Allah daidaita tsakanin su. To saboda haka sai ya ce yar mahaifiya ko kanwa, dan ya ce khala, sai ta ɗauke shi ta kai shi wurin Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ga wani bai da lafiya, ka masa addu'a. Ya ce Annabi sai dafa kai na min addu'a, ya sa aka kawo ruwa ya alwala, aka tari ruwan, ya ce a bani in sha a shafa min, take na warke. Ina fata an gane, kamar bai taɓa yin ciwon ba. Bashir ɗan Musa ya ce ka ji likitan likitoci Maulana Muktari, haka ne ko? To saboda haka shi Annabi ana tabarruki da komin shi. Na gaya muku akwai rijiyan da Annabi ya yi alwala aka mai da ruwan cikin rijiyan, har abada ruwan rijiyan kamshi yake, kuma duk wanda bai da lafiya ya sha wannan ruwan sai ya warke. Sai aka kewaye aka sa gate, ba mai shiga sai da izini. Ina fata an gane. To amma wanda yake ba Annabi ba ne alaihi salatu wasallam, akwai wuce gona da iri, kuma in ba a yi wasa ba sai ya ja shi zuwa ga shi kanshi a halakar da shi, masu bin shi ma kuma su halaka. Shi yasa dole a dinga taka tsantsan insha Allah. Wannan duk ana yin su ne saboda kare tauhidin mutane, dan ba abin da yake da muhimmanci a rayuwa kamar tauhidi. Duk abin da ka samu a duniya in ka rasa tauhidi ka yi hasara. Addini shine ƙarshen tauhidi, shine ƙashin bayan addini gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.